Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a littafinmu mai suna Baƙon Al'amari. Littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu. Wadda Maimuna Mansur, Maman Salma da ke Askwalaye, unguwar Sunusi, Kaduna, ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Ni ce ta farko. Laure ta miƙe da sauri, a'a, ni ce ta farko, ba ke ce ta farko ba jiya. Lantana ta faɗa tana ƙara janta har yayi shaida saboda yawan yin da aka yi. Laure na jifa da wata tsohuwar sarƙa tana cafkewa. In dai ba ni ce ta farko ba, sai dai a bar wasan. Lantana ta miƙe, to shikenan, je ki zuwa. Laure ta sumbaci sarƙan sannan ta jefa ta a gidan farko da suka zana. Ta tsallaka ta zuwa gida na biyu, ta tsallaka ta zuwa gida na biyu kenan ta ji ana ƙwala mata kira. Bata fasa abin da take yi ba, bare ta amsa kiran da take ji ana yi mata a gidansu. Ta gane mai kiran nata sarai, Maryamu ce. Lantana ta dube ta, a zatanta bata ji kiran ba ne, wasa ya ɗauke mata hankali. Ta ce, Maryamu ke kiran ki fa. Laure ta ce ki rabu da ita, ta faɗa tana ci gaba da wasanta. Ta doke ta, muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce da ita, ke, tana kallon mu fa, kin ganta can kan katanga tana leƙowa. Ke, rabu da ita, ba wani abu ba ne, aike ne za ta yi min, kin santa da shegen aikin tsiya, ba ta barin mutum ya huta. Shi ya sa ma tun da na dawo ban shiga gidan ba, ban san munafikin da ya je ya gaya mata cewa na dawo ba. Tana magana tana ‘yar galagalanta har sai da ta ji an yi mata wani irin damƙa. Kawu Bala ne da bata san lokacin da ya iso inda take ba. Ya kuma ji duk maganganun da take faɗa wa matarsa Maryamu da ke kwala mata kiran. Rashin kunyar taki har ta kai haka? Laure, kamar Maryamu ne kike mata wannan ɗiban arzikin. Ya kai hannu ya maka mata wani irin rankwashi a tsakiyar kanta. Ta kurma wani irin uban ihu da har sai da ta ɗauki hankalin wasu da suke nesa da su. Suna zaune a kan benci. Bai saurara mata ba, ya riƙo kunnuwanta yana ja har suka shiga cikin harabar gidan. Aike ne dai ba kya so ko? To sai kin je shi. Ke kaɗai yarinya a cikin gidan nan. Ba a isa aike ki ba, sai dai a je a nemo na maƙota ko? Maryamu da ke kallon su ta sauke ajiyar zuciya ganin yadda ya mata maganin Laure. A zahiri kuma sai ta sa hannu ta kamo Lauren tana ce masa, ka yi haƙuri malam, kada inna ta dawo ta yi faɗa fa. Ya sake ta, ba ta aiken da za ta yi maki, ba inda zani har sai ta je aiken ta dawo. Ai ganin innar yasa take yin abin da ta ga dama, ba ta aiken Maryamu. Ta miƙa mata ₦10 da ke hannunta. Dama markaɗen kunu ne za ta karɓo min gidan Mari. Ungo, maza daina kukan ki ya haƙuri. Ta danƙa mata kuɗin a hannunta, ta karɓa zuciyarta cike da fargabar kada ta karɓo markaɗen ta kifar mata da shi, don wannan kaɗan ne daga aikin Laure. Shi ma ya fahimci hakan, don haka har ƙofar gidan ya rakota yana cewa, kuma idan kika zubar sai na ɓaɓɓalla ƙafafuwanki a cikin gidan nan. Har lokacin Laure kuka take yi ta fita, sai dai bata nufi gidan da aka aike ta ba, tana shan kwana suka haɗu da wata ƙawarta sabuwa ta ce, zo mu yi wasa. Nan da nan suka zana wata 'yar galagalan har sai da suka gama sannan ta karɓo markaɗen. Ko da ta shiga gidan, Kawu Bala har ya gaji da jiranta ya fita. Bata faɗa wa Mairo ta kawo markaɗen ba, ta ajiye shi nan tsakiyar rana, ta wuce ɗakin Inna Mari da ta gani a buɗe da alama ta dawo. Da kukanta ta shiga ɗakin wanda ta ƙaƙale shi nan take. A bakin ƙofar shiga kuwa ta kurma wani irin ƙihu da babu sassauci. Inna Gaje a kiɗime ta ajiye kwanon furar da take damawa. Laure, mai ya faru?
Wa ya taɓa ki ne? Ta soma lallashinta cikin muryar kuka, ta soma labarta mata ƙarya da gaskiya. Wai Maryamu ce ta saka Kawu Bala ya mata dukan tsiya kan ta aike ta daga dawowarta daga makaranta, ta ce a bari ta ci abinci tukuna. Cikin ɗaga murya wanda Mairo za ta ji ta soma faɗin, "To bari ki ci abinci, tunda ita bata haifa ba, bata san zafin haihuwar ɗa ba. Banda haka, yaya za a yi daga dawowarki daga makaranta har ta aike ki, saboda shi kuma ya zama mijinta ce, sai ya kama ki da jibga kamar ya samu jaka. Wallahi ba zan yarda ba, ba zan lamunta ba, ni baki ishe ni kallo ba bare ma mijin naki. Zai zo ya same ni." Ta inda inna take shiga ba ta nan take fita ba. Duk Mairo na jinta ta yi shiru bata ce mata komai ba. Ta san halin Laure, za ta iya haɗa mata fitinar da tafi hakan ma. Kuma surukar tata ba ta son laifin Mairo, har da haka yake sawa take abin da ta ga dama. Don haka har shayin Laure take yi, don da ta taɓa ta gara ma ta taɓa innar, domin idan ita ka taɓa tana da kawaici, amma akan Laure bata san kawaici ba, ko da kuwa mahaifiyar Ramai ɗin ce kuwa tana iya wanke ƙafarta ta je har gidan mijin nata ta ci mutuncinta idan ta sake ta taɓa Laure, ko da kuwa faɗa ta yi mata akan rashin kunyar da take yi wa manya da tsokanar faɗa, ba ga sa'o'inta ba, ba ga ƙannenta ba. Laure raina abokin dambe, in dai za ka yi kwance-kwance da Laure sai dai ka bi ta akan abin da take so. Haka ta saba innar tata ta yi mata duk abin da take so. Akan abu ɗaya ne kawai inna suke faɗa da Laure, in har ta ce ba za ta makaranta ba, daga makarantar allo har ta boko, inna ba ta yarda ta yi fashin su, ko jinkirta sallah, inna ba ta mata wasa kan waɗannan abubuwan. Ita ma tana kiyayewa saboda ta san innar ba ta so, kuma ba ta son ɓacin ranta. Yanda take son inna ko mahaifiyarta Abu, ba ta jin ta a ranta kamar ita. Lokuta da dama tana rayawa a ranta, ina ma ba Abu ce ta haife ta ba, inna ce. In ta tuna wata ce ta haife ta ba inna ba, haushi take ji, duk da ita ce ta haifi uwar tata, kuma a nan ɗakin innan ta haife ta. Tun lokacin da auren mahaifanta ya rabu da cikin nata tare da mahaifiyarta suka rene ta har aka yaye ta, Abu ta samu miji ta yi aurenta, yanzu haka tana da 'ya'ya biyu. Mahaifin na Laure na zuwa ya ganta lokaci bayan lokaci zuwa lokacin, saboda ya yi nadamar rabuwa da Abu da ya gano tugune na matan shi suka shirya masa, har ya tunzura shi ya yi saki. Ya sha fama da ta dawo ɗakinta ta ce ta gama zama da shi. Sanin halin matan shi da tsanar da suka yi wa Abu shi yasa bai nuna sha'awar karɓar Laure ba. Ita ma innar ta sha alwashin ko da ma ya nema ba za ta ba shi ba. Sannu akan hankali arzikin mahaifin Laure ya ja baya sosai, har ta kai ga masu garin baya iya zuwa ganin Laure ko ya mata aike kamar yadda ya saba. Duk rashin nisa tsakanin garin nasu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukuma ɗaya suke. Laure tana Fanni Sau, shi kuma yana garin Rimaye ne. Babu wani abin da ya damu Laure da rashin zuwansa, tunda ba shakuwa sosai ta yi da shi ɗin ba. Ga ta ga innarta, don babu abin da ta rasa na kayan buƙata, na kwalliya ko kuɗin kashewa zuwa abinci. Wani lokaci ma sai ta zaɓa, saboda Maryama ke girkin gidan gaba ɗaya. Idan ta yi wanda bai yi mata ba, sai ta matsa wa inna ta ba ta kuɗi ta sayi taliyar leda ta dafa. Wannan kuwa ta ƙware a iya dafawa ko wainar fulawa. Shekarun Laure 14 ne, gata da gaban girma, ba ta fiye duhu ba, haka ba ta da fari can, kalar fatar ta tsaka-tsaki ne, tana da tsawo da matsakaiciyar ƙiba, hancinta bai fiye tsayi ba, amma tana da manyan idanuwa masu haske wanda suka fi fitar da sirrin kyawun nata. Tana da yalwar gashi, duk da kitsonta baya wuce guda huɗu zuwa guda shida. Inna ce take tsefe mata saboda ba ta son a taɓa mata kai. Uwa uba tana da tsafta sosai, sai dai rashin nutsuwa irin na shagwaɓa. Idan ta tafka maka wani irin shirme, Tamkar 'yar shekara 9 take. Tsalle-tsalle, goge-goge, duk babu abin da ta fasa. Sai dai dukkanin abubuwan da Laure ta tara kaf a garin Fanni Sau ba ta da saurayi ko ƙwaya ɗaya. Babban dalilin karatun bokonta da suke gani ya yi zurfi shi ke sa ta rashin kunya da raina na gaba da ita, wanda mafi yawancinsu har daga aji 4 ko 5 na firamare ake cire yara a yi masa aure. Ita kam yanzu ta shiga ta gaba da firamare, tana aji 3 ne na sakandare. Suna ganin fitsararta na da nasaba da bokon da take yi ne, wai ta raina mutane. Ita kam innarta hakan baya damunta kwata-kwata, takan ce aure lokaci ne, idan lokacinta yayi za ta yi ne. Wata rana ma da Abu ta mata maganar wai har yanzu babu wanda ya kawo wa Laure toshi ne, gashi sa'o'inta an yi masa aure, wasu ma har sun haihu. Innarta ta so mu faɗa wai 'yar nawa take ne a birnin, yarinyar da bata wuce a bata 'yar tsana ta yi wasa da shi ba, an damu da maganar aure, ai ba a kanki take ba ko? Idan kin matsu ki ga jika ne, ai ga Aisha nan ki yi mata auren mana. Tana nufin ƙanwar Laure kenan, wanda daga mai bi mata sai ita. Abu ta saukar da ajiyar zuciya. Inna, surutan mutane ne ya dame ni a kanta, ba wani abu ba ne wallahi, ke ana shayin gaya maki ne shi yasa. Sai ki zauna ki dakata mutane. Inna ta faɗa haɗe da ɗaukan mayafinta, sai ma ta fita ta bar mata ɗakin da tagumi. Haka Abu ta gaji da zama ta tashi ta shiga ɗakin Maryamu, ta samu ɗan uwanta Bala suka ci gaba da tattaunawa akan al'amarin, ya kwantar mata da hankali da cewa zai san yadda zai ɓullo wa al'amarin. Cikin ƙasan zuciyarsa ya shirya cewa zai yi wa wani abokinsa maganarta, tunda ya nemi shawararsa ya ji yana neman ƙarin aure. Direbar babban mota ne, yana zuwa gari-gari, yana kuma da rufin asiri sosai. Abu tana yi masa maganar Laure ya tuna abin da ya dace ya yi. Ai kuwa washe gari ya je masa da maganar, duk da bai san Laure ba saboda shi ba mazaunin gari ba ne. Ya yi farin ciki sosai, ya ce zai zo kafin ya yi tafiya ya ganta. Bayan kwana 2 kuwa sai gashi da yamma suka zauna a ƙofar gida suna jiran dawowar Laure daga makarantar allo. Tana tafe tana haki rungume da allonta, tana sanye da jar atamfa, sanye da koren hijabi wanda a yage yake tun daga samarsa har zuwa rabin jikinsa. Ya ci kurkuɗe saboda faɗan da suka gama yi yanzun nan da wata yarinya, duk da ta girmi yarinyar, amma ta so ta bata wahala sosai saboda ƙarfinta. Duk iya rashin kunyar da tsokanar tata ba ƙarfi ne da ita sosai ba, bakinta ne ya fice canta. Da tsoron innarta da yara ke yi har za ta wuce ta gabansu, Kawu Bala ya daka mata tsawa. Ke, baki ganni da baƙo ba ne, ba za ki gaida shi ba? Har ta buɗe baki da niyyar gaida shi sai ta hango wani biro da ke sakale a jikin aljihunsa. Ta buɗe baki da cewa, la malam, a ina ka samo irin biron malaminmu da ya ɓata? Bala ya daka mata tsawa. Hashimu kuwa murmushi yayi ya zaro biron ya ce mata, gashi ki kai wa malamin naku ko? Ta girgiza kai, a'a ka yi haƙuri, na ji ne ya ce a birni ya saya, ko kai ma kana zuwa birnin ne? Hashimu ya washe baki, ina zuwa mana, har Lagos, Abuja, Jos, duk ina zuwa. Ta ce la, kaga state har uku, wallahi ka caɓa. Ya soma bata labarin garuruwa tun tana tsaye har ta durƙusa ta samu labarin da take son ji. Tana masa tambayoyi, kai wannan har ya fi inna da malamin su ma sanin birni. Shi yasa ta baza kunnuwanta tana ta yi masa tambayoyi kuwa. Gashi Kawu Bala ya shiga gida, hirarsu ta kai har gefen magariba, sannan ta shiga gida. Kawu Bala na ganinta ya fito yana cewa, na san ba za ka iya da kwaɓar yarinyar nan ba, zan duba maka wata, na zaci ta natsu ne, ashe da sauranta. Hashimu ya yi murmushi, ya ni ta yi min yarinyar mai ilimi ce, ga ta ɗanya sharaf, duk shirmanta ya yi min wallahi. Bala ya yi murmushi, lallai Hashimu a gaishe ka, yanzu abin da ya rage ka samu lokaci ne ka zo wajen inna, ai ba zan jima ba, goben nan ma zan zo.
Laure ta shigo da ledar da Hashimu ya bata ta ajiye a bayan ƙofa tare da allanta. Inna na gyara wajen dabbobi ta soma taya ta suna hira har ta bata labarin yanayin garin Jos da abokin Kawu Bala ya bata. Inna na cewa, ke dai kina son birni, da a ce Hajiya Ramla na da rai ai da mun je kin ga birni ya ganki, amma wata rana za mu je insha Allahu, ko cin kasuwa ne kuwa ma je rana ɗaya mu dawo. Laure ta soma murna tunda Inna ta yi mata alkawari, ta san ko za su je. Washe garin Asabar Laure ba ta zuwa makaranta sai ta allo wadda ƙarfe 10 ake tasowa. Tana dawowa ta haye gadon ƙarfe cikin barci ta ji tana tashinta tana tambayar ta kayan waye ta gani bayan ƙyaure ne. Laure ta miƙe, wani kaya kuma? Sai da Inna ta juye su sannan ta tuna ta ce, au, wannan abokin kawun ne ya bani tsarabar birni, man shafawa ne da takalmi ɗan Madina, sai turare da turaman atamfa masu sauƙin kuɗi. Inna ta dubi kayan, wannan kayan ai ya wuce tsaraba sai dai toshi. Toshi Inna ta miƙe daga kwanciyar da ta yi. E mana toshi, ni dai cewa ya yi tsaraba ya bani. Ta turo baki ta juya ta kwanta. Inna ta ce, ma ji magani. Laure ta rintse idanta, mutumin ta so magani baƙi ne sosai, fatarsa mai sheƙi, yana da ƙiba da ƙaton ciki, amma ƙibar bata shanye ƙaton cikin nasa ba, wanda hularsa ta kasa ritsa kansa. Ta yi sauri ta buɗe idanta, ba ta son ta sake tuno siffofinsa. Ita Laure dai duk garin malaminsu na boko ne kaɗai yake burge ta, da zai ce yana son ta da za ta amince masa, amma babu fuskar soyayya ma a tsakaninsu, ko da yaushe cikin yi mata faɗar rashin nutsuwa yake yi. Ya sha faɗa, ƙoƙarinta ne kaɗai yake burge shi, shi yasa take dagewa. Shi ma tun da ta ji yana da mata, ta ji ya fita daga ranta, ita ta tsani auren mai mata. Da ta ga za ta ɓata lokacinta da tunani, kawai sai ta fice abin ta waje. Ta fita ƙofar gidansu da ta jiyo hayaniyar yara, ta bar Inna tana ta shirin duwatsunta. Da daddare tana cikin yin sallar isha ta ji sallamar Kawu Bala da wani. Inna ta amsa suka shigo, tana jin Kawu Bala na gabatar da Hashimu a matsayin wanda yake son auren Laure. Yadda Inna take fara'a tana saka albarka ya sa gaban ta faɗuwa, ji take yi kamar an yi, shi kuwa sai fara'a yake yi. Daga ƙarshe Inna ta ce, to a bari kuma ta yi shawara tukuna, abin da aka yi zai ji ba da jimawa ba a bakin Bala. Bayan sun fita, Laure na son yin magana sai dai ta kasa, sai tsaki take yi jifa-jifa, har sai da Innan ta gaji da ji ta ce da ita, ke kuma tsakin me kike yi tun ɗazun? Inna, wai ma abokin kawun nan bai ji kunya ba ne? Inna ta watso mata da uwa, kin ci gidanku, kunyar kuma me zai ji dan ya ce yana son ki a matsayinsa namiji magidanci mai iyali. To Inna, ke ma na ga alamar za ki ba shi goyon baya, amma mutum ƙato da shi, saboda Allah ni 'yar ƙarama. Ta ƙarishe maganar muryar ta tana rawa, ni kar ki yi mun kuka, waye ce miki auren za a yi da shi? Kin ga duk wanda kika aura, ki tabbatar ke ce kika ce kina so, in dai ina raye ba mai miki dole, kada ki ɓata hawayenki a banza a wofi. Wallahi Inna ba na son sa, ko fuskarsa ma ba na son gani. Burina karatu, ko zan yi aure sai na gama wannan tukuna. Malaminmu ya ce idan na gama makaranta sannan na yi hankali zan fi iya zaɓen abin da ya dace da rayuwata. Ni ba zan yi aure yanzu ba. Inna ta ɓalli goro a bakinta, kina dai jin yadda na sa auduga na toshe kunnuwana akan maganan aurenki. Har babanki aka ji aka gaya wa maganar karatunki, na ce babu fashi. To, kada ki bani kunya, ki ci gaba da kare mutuncinki. Idan kin ga wanda kike so, ke baki gama karatu ba, to ki gaya min, a yi miki aurenki. Ai auren shine mutuncin duk wata ɗiya mace, ni kawai auren dole ne ba zan iya yi miki shi ba. Kuma ba na son zaman siddan yaro ba ga auren ba, ba ga karatun ba, ban yarda da wannan sagegeduwar ba.
Washe gari da sanyin safiya Bala ya shigo gaishe ta. Laure na makarantar allo, ya yi shirin fita, ta yi kiransa ya dawo, ya zauna, ta janyo ledoji har guda biyu, duk waɗanda Hashimu ya ba wa Laure, ta tura a gabansa. Gashi ka mayar masa da kayansa, mun yi shawara da ita, ta fi son karatunta. Wani takaici ya rufe Bala. Inna, dama da ita kike nufin ki yi shawara, wai wannan shirmammiyan yarinyan. To, waye zai zauna mata da ba za a yi shawaran da ita ba, duk shirman nata, ai ita za ta zauna da shi, ta kuma ce ba ta so, ai dole a haƙura tunda dai ba za a yi mata na dole ba. Bala ya sauke wata ijiyar zuciya, ya san duk abin da zai faɗa ba zai yi shawo kan innar ba, tunda Laure ta riga ta ɓata al'amarin ya nisa. Amma inna, sai dai ta bar karatun nan da yake janyo mana zagi har ta samu wanda take so ɗin. Idan ta bar karatun ta zauna a gida ta wa matarka aike. Ya kasa magana, wannan ne ba zai yiwu ba. Da kaina na kai Laure makaranta, da kuɗina nake hidimar karatunta, ba zan cire ta haka siddan ba. Ku ne dai surutan mutane ya dama da ba a iya musu. Yara nawa ne suka lalace a ƙauyen nan har da masu cikin shege ba sa zuwa makarantar, ba a tsangwame su ba sai Laura kawai don tana zuwa neman ilimi makaranta. Yanzu ta sa ƙafa har sai ta samu tsayayyen miji da yake son ta, ita ma take son shi, zan fitar da ita a yi mata auren. To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, Maman Salma, wadda ke Askulai, unguwar Sunusi, Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.